Dama ina son ka san mutane za su yi mamaki idan suka ji na yabi Uba Sani, za su yi mamaki.
Eh, kafin ka je ga yabon Uba Sanin, bari in tunatar da masu sauraro cewa shiri na musamman kuke sauraro, wanda kamar yadda kuka ji tun da fari muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, wanda kun ji irin taza da tsifar da ya yi a kashin farko dangane da yanayin da aka samu kai na zanga-zanga a waccan rana ta 1 ga wata wannan wata da muke ciki kenan na Agusta, har zuwa wannan rana da ake cikin rana ta huɗu, da kuma irin jawaban da ma shugaban ƙasa ya yi waɗanda suke da nasaba da wannan yanayi da ake ciki da zanga-zanga, da ma waɗanda suka karya doka suka je suka zarme ƙa'ida. Kun ji kuma irin kallon da ya yi dangane da yanayin da ake ciki a tafiyar siyasar jihar Kano, gami da gwanayensa da yake ganin cewar su ne za su iya tsamo wa talakan wannan jiha kitse daga cikin wuta. Kashin farko kenan kuka ji a cikin wannan tattaunawa. Bari mu shiga kashi na biyu. Kwamanda, wani abin al'ajabi sai gashi kana ƙoƙari ka ce za ka yabi gwamnan jihar Kaduna wanda a baya-bayan nan aka ji ku da shi a rana dangane da wasu al'amura da suka faru na siyasa. Me ya faru? Wane labari ne ya fito a fili wanda watakila al'umma za su sha mamaki daga
Adalci kenan irin na Arewa Media. Ba ma sa mutum a gaba don gaba siyasa. Watan abin da na ji irin bayanin da yi a BBC a Gane Mini Hanya, yake cewa su gwamnonin Arewa su suka lalata Arewa, su suka sa yara duk suka zama 'yan daba, sannan su suka ci amanar mutane. Arewa shekara 10 yau gashi ta zama kaito, ta zama abin tausayi saboda ragwantaka irin tasu ko kuma da son zuciya. Ice ba ma gwamnonin Arewa hanni, ice muna da laifi, saboda na farko dukiyar talaka a hannunsu take, sannan sun zo sun ci amanar talakan, sun ci amanar Arewa. Kaga wannan sai na yaba masa akan faɗar gaskiya da yi. Magana kuma ta biyu wacce ija hankali na, sai ice ya raba tirela guda 100 ta shinkafa don a taimaki al'umma. Ka san Arewa duk inda ka taimaki talaka ba za ka zalunce su ba, Arewa za ta zama tare da kai. To amma duk da i faɗa, ina nan na sa 'yan rahoto su binkito min abin da i faɗa gaskiya ne, mota 100 ɗin ce. Sannan yanzu ya ce zai sake raba mota 100 ta taki ga talakawa. Kaga wannan duk abin da Arewa Media take so kenan. Sai dai an ce ba cinye ba kafar baya, saboda mutane da yawa suna zargin sa ina ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, saboda ba don wani abu ba, lokacin da i zama advisor mutane suna zargin sa akan ta'addanci da rashin mutunci da ike wa mutane a siyasa. Kuma za ka ga irin abin da ya faru ga kwamanda, mutanen suka ringa faɗa sunansa. Za ka ga cewa ya tara 'yan ina da kisa a siyasa saboda bai iya siyasa ba. Amma kaga wannan maganganun da yake maganganu ne da zai iya siyasa. Kuma idan yana so ya komo da mutuncinsa, zargin da ake masa na ta'addanci sai ya daina. Don yanzu maganar da ake yi, duk ta'addancin da aka yi wa kwamanda, waɗannan mutane sun faɗi sunansa, kuma biri ya yi kama da mutum. Idan ya zama ba shi ba, ai ba shi kaɗai ne gwamna da nake faɗa maka gaskiya ba, ba su taɓa ambatar wani gwamna ba sai shi. Kaga biri ya yi kama da mutum. Kuma har yau mun samu wani sirri daga jikinsa, jikin waɗanda suke jikinsa sun tabbatar mana da cewa wannan ta'addancin ina tare da shi, ana zargin ina tare da shi. Don haka su suka bani sirrin ma, suka kawo, suna nuna min hoton, na ce wallahi shi ne. Suka kawo address ɗinsa na Abuja da telephone number ɗinsa, yanzu ya rufe telephone number ɗin. To amma na tabbata jami'an tsaro da aka ba aikin, duniya tana kallon su akan wannan kes na kwamanda. Sannan kuma ƙarin wani abu, jami'an tsaron Najeriya wasu suna ta cewa anya, ka san sha'anin Najeriya nan yadda yake, jama'a suna cewa tunda wannan abun ya danganci kamar gwamna, anya za a iya bincike na kirki kuwa? Na ce a'a, mu zuba musu ido mu gani. Amma dai yanzu Na ba su hoton mai laifin nan, na ba su dukkan wani adres nasa.